Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna haka Atina ta fito ta zauna da matuƙar ladabi ya gaishe ta ta amsa. Ya zauna ya ce na zo ne kan maganar tarewar Fadila a gidana. Amma idan iyayena suka sani da matsala na fi son nan gaba su san komai. Atina ta ce idan na fahimce ka a kai ma Fadila gidanka a sirri sai nan gaba iyaye su sani. Ya ce i haka nake nufi. Nan ya ɗan tsaro labarin gidansu ya faɗa Atina ƙarshe ya ce kin ga idan yanzu suka sani akwai matsala. Dadi ba shi da matsala sai mom ita kuma ita ce za ta zuga shi don maganar ta yake ji. Atina ta ce to ya za mu yi da mutanen ƙauye kenan? Ka san za su zo kawo amarya su ga gidan 'yarsu. Ai ran nan na je mun yi magana da yayyen Fadila kuma sun fahimce ni. Sun ce za su samu kamar mutum 5 manya su zo a kai amarya da su. Amma ba sai sun je gidan iyayena ba. Nan gaba a je a gansu idan komai ya daidaita. To ba matsala bari zan yi waya da Salman yanda suka tsara sai a yi kawai. Sun daɗe suna hira da Atina kafin nan ya miƙe tare da ajiye mana 100,000 ko za mu siyi wani abu. Atina ce ta kore ni wai sai na raka shi. Dole na ɗauki hijab har ƙasa na sa na bi bayansa. ‘Yar uwar Karimat ce ta zo daga ƙauye ita ma ta dawo gidansu ɗan Bature da zama. Saddiƙa, shegen son iyawa ga kwaikwayo komai ita ce ta iya ga ta ‘yar ƙauye amma sai son iyawa ga abin dariya. Tana zuwa gidan ya canja da salon abin dariyarta. Iya yi kamar me a wajenta. Wata rana ma idan ta ga dama gaɗaya da irin waƙoƙin ƙauye take yi a tsakar gidan babu ruwanta. Tai ta tafi da rawa abinta. Kowa ya wuce sai ya yi dariya. Ɗan Bature na kaɗai take jin tsoro, ba ta iya ko kallonsa saboda duk abin da za ta yi ba ta taɓa ba shi dariya ba sai ma haushi da take ba shi. Dr. Hu ya zo zai wuce tana gadin tana ta wasa da ruwa da ake ba fulawa da sauri ta ajiye. Ta jiƙe kayanta sharkaf haƙoranta ƙanana ta washe. Da ke ba laifi tana da kyau kuma wankan tarwaɗa ce mai haske. Tana da gashinta. Dr. Hu ta faɗa da ƙarfi. Shi yana da fara'a ba wulaƙanci ya ce ‘yan mata ya aka yi? Kallonsa ta yi sama da ƙasa ta ce gaskiya Allah ya maka baiwa Alƙur'an. Don Allah dube ka. Amma yayanka a Ais ya take ka a kyau. Wai kai kullum sai dai ku sa ɗamammun kaya? Wallahi ku ji tsoron Allah babu kyau. Yayanka duk ya fi ku nuna tsaraicinsa a fili. Yo fi sabilillahi mutum ya dinga yawo da wando da kaɗan ya fi gajeren wando duk muna kallo wannan ai bai kamata ba. Wallahi da babanmu ne sai ya dake sa. Ta ƙarasa da shagwaɓa. Dr. Hu kawai dariya take bashi ya ce ina ruwanki? Daga faɗar gaskiya don dai ba zan iya masa faɗa ba ne wallahi amma ka bashi shawara ya daina. Dr. Hu kawai ya gaba abinsa. Shehu Niga mai maganar mata ya ce ke ‘yar nan ki rufa kanki asiri. Kin buwayi mutane al'ummar Annabi. Baki ta taɓe ta ce kai Allah sai ya ƙona ka Shehu Niga. Kana magana irin ta mata ni babu ruwana. Kuma gashi ana ce maka wani niga idan ka mutu sai dai a ce Allah ya ji ƙan niga. Mene wani niga? Wai ga niga ga ice ga hu cila. Duk ta gama lissafo sunayen banza 'yan gidan. Wai duk gidan nan sunan banza gare ku? Idan kuka mutu ko an ce Allah ya ji ƙansu ba zai same su a kabari ba. In ji ubanki cewar niga. Ka daina zagan mun uba. Dan sanda yake ci da ni yake shayar da ni baka da labari. Kuma gaskiya ce dole na faɗa a gidan nan. A ce gida duk babu nagari a ciki kalli su Najan nan yanda ba su da aiki sai yin zanen fulawa wai ƙunshi. To wallahi lallen nan shaiɗanu kuke yi wa. Su kuke burgewa. Shehu Niga dariya ya ce ‘yar ƙauye wai ke me kika sani babu boko ba arabi. Da karatunka nake sallah? Ta tambayi Niga. Nan suka dinga faɗa da Shehu Niga sosai suna ta yi wa juna habaici. Aliyu bai yi tunanin na biyo shi a baya ba sai gani na ya yi. Murmushi ya a fili ya nuna ya ji daɗin hakan. Na rako shi muka jera tsokana ta yi ya riƙe hannuna. Sai ya ga ban ƙwace ba na ƙyale shi.
Har jikin motarsa muka ƙarasa ya ce, "Shiga ciki na faɗa miki wata magana. Na manta." Ka faɗa min a nan mana sai na shiga. Na furta cikin sanyin muryata. Ba na son raini, kin san ni kawai. Ki shiga ciki. Ba shiri na zaga na shiga gaban motar, shi ma ya shiga ya kulle, daga ni sai shi. Ina jira na ji ya yi magana sai na ji shiru. Sai ma gani na ya kwantar da kujerarsa ya kwanta sosai tare da limshe ido. A hankali na ce, "Idan baka da abin cewa, ni ina da shi." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Ina jin ki. Ni fa ba 'yar tsana ba ce da za a bani kai kawai. Babu wani ɓoye-ɓoye, sai kai min lefe na. Sannan an yi wedding dinner kamar kowa sannan a kai ni. Kuma ba za mu yi kayan ɗaki ba, kai za ka zuba abinka. Ko gara iyayena ba za su yi ba, sai dai a yi ta gori don ba za su yi ba." Dariya ya ba tare da ya shirya ba ya ce, "Sai me kuma?" Shi kenan na ba shi amsa. Ya ce, "Za a yi lefe, amma ke ma kin san dinner ba zai yiwu ba. Tunda a sirri za a yi komai. Amma idan za ki yi iya ƙawayenki da danginki, fine, za ku iya. Biki ba ango salon a raina ni kenan. A ƙyale fatin kawai amma ka yi sauran da na furta. Kuma lefe na ƙauyenmu za a kai da komai. Ba kya tunanin ta ya za a kai ƙauyen ku? Su da sun riga sun yi bikinki tuni an gama, me kuma za a kai? Ko so kike a tona asiri? Komai da kike so zan zuba miki a gidanki, amma ba inda za a kai ki. Ba inda za a kai shi. Ke kin manta an yi bikinmu tun da daɗewa? Sai yanzu na tuna an yi bikin ma. Shikenan, to nan da yaushe zan koma gidan? Nan da sati 2. Ban sake cewa komai ba, shi ma haka. Mun ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya ce, "Shikenan, sai da safe, je ki gida." Fita ne na tafiya ta sai da ya ga shiga ta gida sannan ya ja motarsa ya tafi. Ko da ya isa gida, wurin mom ɗinsa ya wuce saboda ta kira shi tana neman sa. Yana zuwa ya gaida ta, ko amsa ba ta yi ba ta ce, "Aliyu, aure zan maka da Ilham 'yar ƙanina da ke Kuwait. Ka san kyakkyawa ce, ta haɗa komai da namiji ke buƙata. Ba na ƙaunar haɗa jini a da 'yan Najeriya Hausawa. Gwara ka auri jinsi na, hankalina zai fi kwanciya. Na ga aure kake so ko?" Mom, ai Dartahu ke buƙatar aure ba ni ba. Ke da ba kya so na yi aure, ta yaya yanzu za ki canja? Ai na canja zuciyata ne kawai. Ai na canja shawara ne. Sai aka yi yaya? Baki ya taɓe ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan auri zaɓin ki ba." Aliyu, ka kiyaye ni akan wannan, zan iya tsine maka. Mom, idan za ki sa ni dole wallahi zan iya fallasa abin da ba kya so Abba ya sani. Na san komai, ina da recording. Tsoro ne ya kama ta, ta san zai iya tona mata asiri. Gwara to kawai ta ƙyale shi da zancen auren nan, sai nan gaba. Za ta zuga Daddy dole a yi masa. Don kada je ya ɗauko mata Bahaushiya ya aura. Karimatu ko yanzu abinci ta tsiri kai wa Aliyu masu daɗin gaske, amma bai taɓa ci ba. Ya yi tunanin akwai wani mugun abin da take shiryawa a kansa. Gashi ya ga yaran Karimatu sai shigewa Asiya suke yi. Sai abin ya ba shi tsoro. Ba banza ba za su iya zuba masa wani abin a abinci ya ci kawai sai ya daina cin abincin gidan gaba ɗaya har na Asiya, saboda kar a sa masa wani abun ba tare da Asiya ta sani ba. Ni kuwa tuni an fara gyaran jiki gadan-gadan ba tsayawa. Na zama busy sosai, ga makaranta ina zuwa ba hutu. Ta ƙarfi na koma saka ƙaton hijab da niƙaf saboda gyaran jikin da ake min. Na koma wata 'yar madara kamar a sace ni. Sheƙi da kyau kawai nake yi. Muna waya da hajiyarmu na ji gaba ɗaya sun san zancen tarewa ta gidan ɗan Bature. Sai murna suke yi. Nan gaba idan komai ya daidaita za su zo ganin gidana. Na ji daɗi jin dangina sun san komai. Abu da kansa yanzu yake kira na mu gaisa. Daɗin su Ais ya dawo daga tafiya, Asiya tana ganin wulaƙanci. Ta koma banza a gidan. Yanzu ba dan ɗan Bature ba da tuni ta bar gidan. Amma shi ya tsaya mata ya hana ta tafiya, komai shi yake mata tare da danginta. Saddiƙa uwar masifa kwalar Sadiya ta ci akan za su sa mata sunan banza da suka saba sawa mutane. Saddiƙa ta ce, "Wallahi duk tsinanniyar da ta sa min suna sai mun kwashi masifa da ita. Sunana Saddiƙa, da shi ubana ya yanka min rago. Don haka ban ga wata 'yar ƙatuwa ko ɗan ƙato da ya isa ya laƙaba min suna ba." Da ƙyar aka ƙwaci Sadiya hannun Saddiƙa. Ba a gama wucewa ba sai ga momin Ais tare da ƙawarta Linda suna busa hayaƙin wiwi za su shiga mota. Baki Saddiƙa ta buɗe da sauri ta sha gabansu ta ce, Ba tsari sam bai dace ba. Tabar ma ba za ku sha a ɗaki ba sai a cikin gida. Ba zai yiwu a lalata mana tarbiyya ba. Kawu Linda ta wanke ta da mari, nan take ta fashe da kuka da ƙarfi tare da ƙare buɗe muryarta. Da ƙarfi har masu gadi suna ji. Daga na faɗi gaskiya, ki bari matar mai gidan ta mare ni ba ke ba 'yar karera mai gashin arna. Mutanen gida duk suka yo waje har ɗan Bature ya leƙo ta saman windo ɗin shi. Shi wallahi daɗi ma ya ji da Allah ya kawo Saddiƙa 'yar ƙunar baƙin wake mara tsoro da za ta dinga faɗa gaskiya ko a mutu ko a yi rai. Shi kanshi da Tahu yau Saddiƙa ta burge shi. Dama an rasa mai faɗa mom ɗinsu gaskiya. Saddiƙa ta ce 'yan shaye-shaye a sha taba a sha giya ƙwayoyi ma ba a bar su ba. Ga tsafi da bibiyar maza, wallahi a ji tsoron Allah. Duk ranar da duniya ta juya muku baya, Mina ƙanwar su Ais ce ta zo ta fara dukan Saddiƙa. Saddiƙa girman ƙauye hankalinta kaɗan ne, ta kama Mina ta dinga mazgarta kamar Allah ne ya aiko ta. Mama Ais ce ta sa guard ɗinta suka kama Saddiƙa suka yi mata jina-jina. Ais ne ya zo ya ƙwace ta amma ta ji jiki. Saddiƙa tana kuka ta ce ni gidanmu zan tafi ƙauye. Dartahu sai dariya yake mata, ɗan Bature kuwa tuni ya tafiyarsa ya bar su tare da Dartahu. Harara ta dallawa Dartahu ta ce wai kai wai na gari ko? Lalatacce, ta furta a hankali ta yi gaba abinta. Tunda ɗan Bature ya bar gidanmu da na raka shi bai sake dawowa ba. Sai ana gobe zan tare a gidansa ya kira ni a waya. Wai na haɗa shi da anti. Ya ce direba zai zo ya ɗauke mu gobe, daga ni sai ita, a kai ni ɗakin miji. Atina ta ce na kira ƙawayena mata kamar guda uku, su ma za su raka mu. Ni kuma na faɗa a schoolmate ɗina wanda muke shiri 'yan gayu da su. Washe gari da misalin 8 na dare bayan mun yi sallar isha mun gama shiri har da Safara'u 'yar Atina muka je gidan. Muka je wajen make up aka yi min na gani na faɗa har ɗaurin ɗankwali na yi azabar kyau. Muna dawowa ƙawayena sun zo tuni kowa ya shirya. Motoci rantsatsu guda uku ne suka zo ɗaukan amarya, ciki har da Aiman babban abokin ango. A motarsa aka saka ni, kayana kaf da nake buƙata Atina ta sa a mota suka shiga muka tafi. Ina ciki Atina sai nasiha take mun. Gidan da muka je sai da abin ya firgita mu. Unguwar kanta abin a ba da labari ce, haka gidan gaba ɗaya. Susucewa muka yi, ko a fim ba mu taɓa ganin gida haɗaɗɗe irin wannan ba. Ya tsari ƙarshe, ma'aikata sai gyare-gyare suke yi. Ko'ina sai ƙamshi kawai ke tashi. Wannan gidan Atina ya mun girma ai tsoro zan ji, na furta. Atina dariya take mun wai 'yar ƙauye. Ko da muka fito a mota ba mu shiga ba muka bige da kallon gida. Muna zagayawa. Sai hotuna muke ɗauka iri-iri da ƙawayena. Duk inda muka je sai mun yi selfie. Falon farko mun yi hoto ba adadi. Ƙawayena sai santin gidan suke yi. Muna haurawa sama bedroom ɗinsa sai baki muka saki muna kallo. Haka na zaɓi ɗakina ni ma a sama. Kicin ma ba kala ɗaya ba. Falo sun kai biyar. Bedroom ga su nan kowanne ya ji kaya. Garden ya sha grass carpet, swimming pool har biyu. Kowanne tsarinsa daban. Parking space motoci ne ga su nan galla-galla. Sai da Aiman ya dinga magana su fito a mai da su, da ƙyar suka fita. Safara'u ta ƙi daina ɗaukan hotuna. Dariya Aiman yake ta faman yi ganin amarya kamar ba amarya ba, sai harkokina nake yi a gidan. Bayan mun yi sallama sun tafi sun bar ni ko kewar su Atina ban ji ba. Saboda gida ya tafi da imanina. Ba ɓata lokaci na shirya kayana, akwatunan lefena ga su nan reras 14. Su Atine sun kalle su sun yi kaca-kaca da kayan. Duk na gyara abina na gama komai sannan na gyara kwalliyata tare da feshe jikina da turarurruka na hau saman gado na nutsu na zauna tare da rufe kaina kamar Salaha. Ƙarar mota na ji alamar ko ɗan Bature ne ya zo. Bayan ya sheƙa ƙarya ya faɗa wa mom cewar ya tafi Kenya business na sati 2 tukunna zai dawo. Su Nani ma duk sun yarda ya tafi Kenya. Ya yi haka ne don kar a neme shi a rasa mom ta fara bibiyarsa. Kamar gaske ya sa Aiman ya ɗauke shi ya ce ai tare za su tafi da Aiman. Farin ciki nake ji yau wai ni ce a gidan ɗan Bature ya san ni ya tuno ni.
Yana so na gashi har ina ma gidansa a matsayin matarsa. Ina cikin wannan tunani na ji murɗa handle. Ya shigo da sallama tare da Aiman. Suka zauna ina kallon sa ta gyale na shara-shara. Ya yi kyau kamar yau aka ɗaura auren, ya sha farar shadda mai shegen kyau da tsada. Sai ƙamshi yake. Aiman ya ce kun daɗe kuna raina min hankali, ashe matarka ce. Gaskiya man ka yi mana wayo auren bazata. Addu'a Aiman ya sa muka yi baki ɗaya ya mana fatan alkhairi. Ƙarshe ya ce a kiyaye amarya kar dangin miji su gano inda kike. Kai ma ango ka fi kowa sani tam. Ya waje yana dariya. Aliyu bai ce komai ba ya bi bayansa ya raka shi ya tafi gida. Sannan ya sa masu aiki suka rufe gidan bayan ya gargaɗe su. Ko waye ya zo kar su bari ya shiga gidan nan in dai ba matarsa ba ko shi ne ya ba da izini. Sannan kar su sake su yi maganarsa a gaban kowaye. Duk wanda ya saɓa umarninsa to a bakin aikinsa. Suka ce an yi an gama sa. Ina jin sa ya shigo ya ajiye min leda tare da cewa ga abinci nan. Ya juya ya yi tafiyarsa abinsa. Farin ciki ya kama ni na ga alamar ba zai kwana a ɗakina ba. Murna yake yi haka ya wanka tare da shirin baccinsa ya kwanta saman lafiyayyen gadonsa. Bacci ya gagare shi yanda yake ta faman tunanina yana tuna rayuwarmu ta farko. Yana ta tariyowa yana tunawa. Ya kasa bacci yana so ya zo wajena bai son kuma ya zubar da ajinsa ko na dizga shi. Gwara ya ja mutuncinsa. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Yayin da ni ma nake ta bacci na cikin kwanciyar hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.